Yau ne ya cika kwana 33 cif cif ana wannan yaƙi na ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila, inda nake tafi da wasu muhimman labarai da ya kamata ku ji. Prime Minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bayan wannan yaƙi gwamnatinsa za ta mamaye yankin Gaza, inda ƙasar Amurka ta ce ba da yawunta ba. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi zai kai ziyararsa ta farko zuwa ƙasar Saudiya. Hakan dai ya jefa mutane da dama a faɗin duniya cikin mamaki. Ƙasar Iran ta kasance babbar abokiyar hamayya ga ƙasar Saudiya tun da daɗewa. Ziyarar tasa dai zuwa ƙasar Saudiya zai yi ta ne sakamakon zaman tattaunawa da ƙungiyar ƙasashen musulunci za su yi akan wannan yaƙi. Haka zalika a ƙarshe dai Benjamin Netanyahu ya amince zai tsagaita wuta bayan matsin lamba da ya sha da ƙasar Amurka. Amma ya ce tsagaita wutan na ɗan wani lokaci ne wanda zai ba fararen hula damar ficewa daga yankin, domin ya sha alwashin cewa ƙasar Isra'ila sai ta shafe babin ƙungiyar Hamas. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi zai kai ziyara zuwa birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiya. Hakan zai kasance ziyararsa ta farko zuwa ƙasar Saudiya duk tsawon shekarun da ya kwasa akan karagar mulkin ƙasar Iran. Dalili kuwa shine ƙasar Iran da ƙasar Saudiya sun kasance manyan abokan hamayya tun fil azam. Dalilin Raisi zuwa ƙasar Saudiya shine zai halarci taron ƙungiyar OIC. Ƙungiya ce ta ƙasashen musulmai wadda ta ƙunshi ƙasashe 57. Ƙungiyar dai za ta gudanar da taron gaggawa ne domin tattauna akan kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila take wa Falastinawa a Gaza. Kamar yadda na faɗa muku, ƙasar Saudiya da ƙasar Iran sun kasance manyan abokan hamayya tun fil azam. Shin ko me yasa? Dalili kuwa shine ƙasar Saudiya ta gine ne akan aƙida ta Sunni, inda ita ƙasar Iran ta ginu akan aƙidar Shi'a. Ta wani ɓangaren kuma ƙasar Saudiya ta kasance babbar abokiya ga ƙasar Amurka a yankin Larabawa. Ita kuma ƙasar Iran ta tsani ƙasar Amurka. Ta kuma tsani kasancewar ƙasar Amurka a yankin yammacin Asiya. Gabar tasu dai ta ƙara ƙaimi ne a shekarar 2016 lokacin da wasu fusasattu a ƙasar Iran suka cinna ma ofishin jakadancin ƙasar Saudiya a ƙasar Iran wuta. A sakamakon haka ƙasar Saudiya ta ce to duk wata alaƙa tsakaninsu ta ƙare. Amma a farkon wannan shekara ƙasar China ta daidaita tsakaninsu, inda ta ce bai kamata ba suna gaba da juna, inda ɓangarorin biyu suka amince suka shirya tsakaninsu. Tun kafin wannan zama dai da za a ƙasar Saudiya, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi sun tattauna da Rima mai jiran gado a ƙasar Saudiya bin Salman na biyu akan wayar tarho a ranar 12 ga watan Oktoba wannan shekara da muke ciki, wanda ita ce waya ta farko tsakanin ƙasar Saudiya da gwamnatin Ibrahim Raisi da ke ƙasar Iran. A wannan waya dai sun tattauna sosai akan wannan yaƙi, inda a ƙarshe suka ce dole ne su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma fa ta wani ɓangaren wannan haɗewa ta ƙasar Saudiya da ƙasar Iran ba wai sun yi bane saboda wannan yaƙi, sun yi ne saboda kansu. Dalili kuwa shine ƙasar Iran na fama da takunkumin kasuwanci ta ɓangarori daban-daban a faɗin duniya. A sakamakon hakan tattalin arzikin ƙasar ya faɗa cikin mawuyacin hali, inda ƙasar ke neman kowace irin hanya da za ta bi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar tata. To a halin yanzu idan kuka duba za ku ga cewa ƙasar Saudiya tana kan hanya na haɓaka tattalin arzikin ƙasar sosai, inda ta buɗe ƙofa wa ƙasashen duniya domin su zo su saka hannayen jari. To a nan ne fa ƙasar Iran ta hango dama, har ta yarda suka ƙara ƙulla alaƙa a junansu. Ta ɓangaren ƙasar Saudiya kuma, ita ma akwai dalilin da ya sa ta yarda suka ƙara haɗewa da ƙasar Iran. Dalili kuwa shine, idan ba ku manta ba na taɓa gaya muku cewa ƙungiyar Houthis ta ƙasar Yemen ta taɓa kai hare-hare zuwa ƙasar Saudiya, inda wasu suka yi nasara, wasu hare-haren kuma ba su yi nasara ba. Ƙungiyar Houthis da ire-irensu, duniya ta san cewa ƙasar Iran ita ce ke ɗaukar ɗawainiyarsu ta ɓangaren kuɗaɗe da makamai. To ƙasar Saudiya ita kuma a nan ta ga dama za ta yi amfani da ƙasar Iran domin ta zamo shinge domin ta kare ta daga wa'annan ƙungiyoyi da ke addabarta a yankin. A taƙaice dai harka ce ta bani gishiri in baka manda. Tun da wannan yaƙi ya fara, ƙasar Saudiya bata tsoma baki ba a ciki, wanda hakan ya ja mata cece kuce da suka daga bakin musulman duniya. Ko kun san dalilin da yasa bata tsoma baki ba? A maganar gaskiya dai ƙasar Saudiya tana kan hanya na bunƙasa kanta ta fannin kasuwanci, Fannin hanyoyin samun kuɗin shiga. Tana so ta bunƙasa kanta kamar yadda ƙasar Dubai ta bunƙasa. Idan kuka duba, za ku ga cewa ƙasar Dubai ta kai makura cikin ci gaba a zamani. To ita ma tana so ta yi gogayya a ringa kawo ziyara cikin ƙasar daga ko'ina a faɗin duniya. Da ƙasar Saudiya na so wannan yaƙi ya kai wani waje ko kuma a ce ya hargitse, da tuni ta yi. To amma ta ya ne mafarkinta zai cika idan har ta sa wannan yaƙi ya kai wani matsayi? Kuma ƙasar Saudiya ta kasance babbar aminiya ga ƙasar Amurka, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa bata sa baki ba a lamarin tun da daɗewa. Yanzu kuma bari mu tattauna kan matsayin ƙasar Amurka a yankin yammacin Asiya. A zancen gaskiya dai ya kamata a ce gabaki ɗaya tsaron yankin ya rataya a wuyan ƙasar Amurka. Ta dalilin haka bari an ja ku cikin wani ɗan tarihi. A shekarar 1960, ƙasar Amurka ta kasance mai matuƙar muhimmanci a yankin, inda ta ringa juya manyan ginshikin yankin. Ginshikin kuwa su ne ƙasar Iran da ƙasar Saudiya, ta hanyar ba su maƙudan kuɗaɗe da makamai. A sakamakon haka su kuma sai suka ringa kare duk wani ra'ayi da ƙasar Amurka ta zo da shi a wannan yanki, saboda su ne manya. Daga baya kuma abubuwa suka fara canjawa bayan juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran a shekarar 1979. A wannan lokaci ƙasar Amurka ta zama babbar abokiyar gaba ga ƙasar Iran, sai rage wa ƙasar Amurka ƙasar Saudiya kawai, inda ƙasar Saudiya ta ringa fuskantar barazana daga ƙasar Iran, ita kuma ƙasar Amurka ta ringa kare ta. Amma a halin yanzu ba ƙasar Saudiya ta farka daga baccin da take yi, domin alamu sun nuna cewa tana so ta yi watsi da ƙasar Amurka. Saudiya ta yi la'akari da irin taimakon da ƙasar Amurka take wa ƙasar Isra'ila, inda suke wa Falastinawa kisan kiyashi a Gaza, wanda haƙƙi ne ga ƙasar Iran da Saudiya su kare martabar yankin, domin su ne manya, su ne ginshiƙin yankin yammacin Asiya. Ta ɗayan ɓangaren kuma, Prime Minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bayan wannan yaƙin gwamnatinsu za ta mamaye Gaza, wanda dama sun taɓa yi a baya. Har ya kai Yahuda sun fara yada zango a Gaza. Daga baya rikici ya ɓarke wanda ake kira da Intifada, aka kori Isra'ila daga Gaza. A maimakon mallakar yankin, sai ta mallake duk wasu hanyoyin fita na Falastinawa daga Gaza, ta hana su fita ta ruwa, ta sama, ta ƙasa, ta mai da su kamar suna zama a cikin prison. Haka zalika ita ce ke ba su wuta da ruwa. Idan kuka duba za ku ga cewa a farkon wannan yaƙin ta katse musu ruwa da wuta. A ƙarshe dai Benjamin Netanyahu ya amince da tsagaita wuta, amma fa na hucin gadi. Ya ce zai tsagaita na ɗan wani lokaci wanda zai ba fararen hula damar su fice daga yankin. Ya sha alwashin cewa babu wanda isa ya hana shi shafe ƙungiyar Hamas a tarihi. Dangane da mamayar kuma, ƙasar Amurka ta ce ita ba ta goyon bayan hakan. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce idan har ya sake ya mamaye yankin Gaza bayan wannan yaƙi, to shi fa ba da yawunsa ba. To masu kallo na, duka duka anan na kawo ƙarshen labaranmu na yau. Za ku iya cewa mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Har kuma ta ku follow, ku like, ku share na wannan bidiyon. In kuna kallon mu daga YouTube ne, ku yi subscribe. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai dangane da wannan yaƙi na Hamas da Isra'ila. Ni ne naku Bashin ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gobe.